Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur, wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin kuka na ce, "Me haka Mahmud? Dama ba ka da hankali? Matar aure ce fa ni, ka sake ni, bana ciki da iskancinka." Tsaki yana ƙoƙarin cire min hijab ya ce, "Ni ma ai mijin aure ne. Kuma meye a ciki don na shiga gonar matsiyacin mijin naki? Ina ba zai gane ba, kawai ki ban haɗin kai mu yi mu gama in maida ki gida." Kuka na ƙara fashewa da shi na ce, "Dama ba son tsakani da Allah kake min ba Mahmud, ashe sha'awata kake yi." Murmushi ya yana kuma matse ni a jikinsa ya ce, "Ƙaunarki da sha'awarki nake. Tunda na ga alama yanzu ba kya so na, ai kin ga sai na gusar da ƙishirwar da ke damuna." Ƙoƙarin cizonsa nake amma ya baibaye ni gaba ɗaya, haka har ya samu ya cire min hijab ɗina. Wani kalar kuka nake yi ina sunkuyar da kaina ƙasa, shi kuwa sakin baki yana kallon ta. Rigar ta matse ta, hakan ya bawa ƙirjinta damar fitowa. Ga kuma yadda rigar ta lafe a jikinta, hips ɗin nan nata sun fito sosai. Dawo da idonsa ya kan gashinta yadda suka kwanta har tsakiyar bayanta. Wani ajiyar zuciya ya sauke yana lashe lips ɗinsa da suka bushe tsabar wata wutar sha'awar da ke cinsa. Cikin wata murya da ta shaƙe ya ce, "Dama haka kike gimbiya, ban sani ba. Amma kin cuce ni da kika bari wannan matsiyacin mijin naki ya gama kalle ki, kuma har ya riga ni sanin ki. Amma ba damuwa, ni ma yanzu zan ji abin da yake ji ɗin." Kuka kawai nake ina kare ƙirjina da hannayena. Baya nake yana biyo ni har na kai bango. Murmushi ya janyo ni yana shinshina wuyana ya ce, "Ba inda za ki iya gudu sai na biya buƙatata a kanki. Ni ma na kashe kishina. Ni ma na kashe ƙishina." Kuka nake sosai, jikina banda rawa ba abin da yake. Duk irin magiyar da nake masa baya ma saurara ta, sai ƙoƙarin cire min riga yake. Cikin zuciyata na ce, "Allah sarki yayana, duk da haƙƙinsa ne a kaina, amma duk lokacin da ya so mu kasance tare ina sa masa kuka yake ƙyale ni." Wani kukan na ƙara fashewa da shi na ce, "Kaicona, da na sani da na ba wa yayana haƙƙinsa tun lokacin da yake son karɓa. Ga shi yanzu wani banza can yana son raba ni da martabata da ƙimata ta ɗiya mace." Ƙara na saki da ƙarfi jin yana ƙoƙarin zuge min zip ɗin riga. Cikin tashin hankali na ce, "Don Allah, don girman Allah, ba don ni ba, ka yi haƙuri. Kar ka keta min mutuncina, ka tuna kai ma fa kana da ƙanwa, kuma wata ran za ka zama uba. Za ka ji daɗi wani ya musu abin da kake shirin?" Matse min baki ya yi, ya ciro hankicif ya ɗaure min bakina, ya ɗauke ni ya nufi kan makeken gadon ɗakin. Tun da Nur ya isa inda Malam Bash ya masa kwatance suka hau mashin suka fito kan babban titi. A nan suka haɗu da motar 'yan sanda guda biyu suka nufi gidan bisa jagorancin Malam Bash da yake tuƙa mashin ɗin Nur. A daidai ƙofar gidan su Malam Bash ya tsaida mashin ɗinsa, da sauri Nur ya sauko ya nufi gate ɗin gidan. Riƙo shi Yusuf ya ce, "Maza, me kake shirin yi ne? In ka shiga haka ai ko ma waye ya sato ta zai yi yunƙurin guduwa, ka ga ba za mu samu damar kama shi ba." Huci kawai Nur yake, ƙirjinsa sai sama da ƙasa yake. Hannunsa ya dunƙule yana kallon yadda 'yan sandan suka zagaye gidan. Wasu kuma suka haura ta katanga don tabbatar da cewa ba kowa a tsakar gidan. A hankali da dabara 'yan sanda suka duba tsakar gidan, ba su ga komai ba, suka buɗe musu ƙofar gate da aka sa sakata aka rufe. Da sauri su Nur suka shigo gidan. Cikin sanda suka shigo, aka yi sa'a kuma ƙofar falon a buɗe take. Ƙofa biyu ne kawai a falon. Ta farkon suka fara buɗewa suka ga kicin, sannan suka nufi ɗayar ƙofar. Ba abin da ƙirjin Nur yake in banda bugawa da ƙarfi. Ji yake matuƙar ya kama waɗanda suka kama masa mata, to fa mai raba su da shi sai Allah. Har wani ɗan sanda ya ɗora hannu akan handle ɗin ƙofar, Yusuf ya dakatar da shi. Kallon Nur Yusuf ya ce, "Kai ya kamata ka fara shiga maza, saboda ba mu san a yanayin da za mu same ta ba, tunda matarka ce." Ko magana Nur bai ba ya matso jikin ƙofar, ƙirjinsa na wani irin bugawa. Lumshe idonsa ya buɗe ƙofar a hankali yadda ba za ta yi ƙara ba. Buɗe idonsa ya yi, Ba inda idonsa ya fara sauka sai akan hijab ɗinta da ke yashe a ƙasa. A hankali ya soma sama da idonsa yana jin kamar ana dambe, kuma kamar mutum na ƙoƙarin magana amma an ɗaure masa baki. Wani irin tsalle zuciyarsa ya yi ganin wani gardi a kan matarsa ya danne ta daga shi sai gajeren wando da vest. Ita kuma rigarta ta yaye zuwa cinyoyinta, sai mutsu-mutsu take da ƙafarta. Wani irin juyi ya yi ya kulle ƙofar ɗakin da maƙulli. Da sauri Mahmud ya juyo jin ana sa wa ƙofar key. Wani irin murɗawa cikinsa ya yi saboda ido biyun da suka yi da Nur, wanda idonsa suka yi jajir kamar an zuba masa barkono. Da sauri ya sauko daga kan gadon yana hura hanci ya ce, "Waye kai?" Ni kuwa da na gama saddaƙarwa yau sai dai wata ba ni ba. Rufe idona kawai na yi saboda kunyar ma ni yayan nawa nake ji. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi, na kasa ko da motsi. Cikin zafin nama ya sunkuya ya ɗauko hijab ɗinta ya nufi gadon. A hankali ya ɗago ni ya kunce min bakina, sannan ya sanya min hijab ɗin. Miƙar da ni tsaye yana kallo na yadda gaba ɗaya fuskata ta yi ja. Ga alamun mari kwance a gefen fuskata. Rintse idonsa ya cikin cunkushewar murya ya ce, "Ba abin da ya yi miki?" Ɗaga masa kai ne kawai ina sakin wani marayan kuka. A hankali ya ce, "Waye shi?" Cikin rawar murya na ce, "Mahmud." Wani irin juyawa ya nufi Mahmud da ya yi mutuwar tsaye yana mamakin waye wannan da har ya zo ya katse masa jin daɗinsa. Bai gama tunani ba ya ji wani mahaukacin naushi a bakinsa. Wani ihu ya saki ganin haƙoransa guda ɗaya a ƙasa. Bai gama dawowa daidai ba Nur ya kuma ba shi wani naushin a fuska. Dukansa yake kamar ba mutum ya samu ba, in banda ihu ba abin da Mahmud yake yana neman taimako. Ni kaina jikina rawa yake kawai saboda tsoro, don yadda yayana yake dukan Mahmud ko giyar wake na sha ba zan tunkare shi a wannan yanayin ba. Daga waje kuwa buga ƙofar su Yusuf suke hankali tashe don suna jin ihun Mahmud. Cikin ɗaga murya Yusuf ya ce, "Maza ka buɗe ƙofar don Allah, ka ƙyale shi haka, kar ka yi wani abun da zai sa a ɗaure ka." Ko magana bai ba sai ci gaba da dukansa da yake kawai. Ganin hakan ya sa su Yusuf suka fara ƙoƙarin ɓalla ƙofar don ya san zuciyar abokinsa. Ganin dukan da yake masa bai mishi ba ya sa kawai ya ɗaga shi ya maka da bango. Ya shaƙe masa wuya. Tuni Mahmud ya fara tari. Idonsa sun fito waje gaba ɗaya. Ganin zai kisan kai ya sa na tafi a hankali. Har na ƙarasa kusa da shi ta bayansa na rungume shi ina fashewa da kuka. Daidai lokacin su Yusuf suka samu damar ɓalle ƙofar suka shigo. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya sake shi. Ya yi bal da shi ya bugi ƙofa. Juyowa ya yi ya rungume ni a jikinsa yana lumshe idonsa. Sakin baki Yusuf yana kallon Nur. Shi ba da ban suna cikin yanayi mara daɗi ba da sai ya masa tsiya. Shi da yake cewa ba zai iya soyayya ba saboda bai ma yarda da akwai wata aba soyayya ba. Sai ga shi akan kishi yana neman yin kisan kai. Dafa sa ya ce, "Maza za mu tafi da shi, amma kafin nan ita ma muna son ɗaukar statement ɗinta." Ɗaga masa kai kawai ya ce, "Mu je." Ni ban ma kula da Malam Bash ba, ina jin sa. Ina jikinsa na rufe fuskata a ƙirjinsa. A haka muka fito daga gidan, sai da muka fara zuwa police station ɗin. Aka ɗau statement ɗina kafin mu wuce gida. Bayan Malam Bash ya ba wa Nur lambarsa. Godiya sosai Nur ya yi masa sannan ya ce zai neme shi insha Allah. Mashin ɗinsa ya ba wa Malam Bash ya ce mu je tare gidanmu, za mu hau a daidaita. Muna isa gida sai da ya fara kai ni har falo ya ajiye ni sannan ya fita gun Malam Bash. Bai daɗe ba ya shigo da mashin ɗinsa sannan ya rufe gidan. Toilet ya fara shiga ya haɗa min ruwan wanka mai ɗumi a bucket sannan ya shigo falo. Ɗauka ta ya yi cak ya nufi ɗaki da ni, hijab ɗin jikina ya cire ya ajiye a gefe. Sannan ya zare min rigata. Ban iya hana shi ba sai sunkuyar da kaina da na hannu ya sa ta baya ya ɓalle min bra a jikina. Da sauri na rintse idona. Hawaye na zubo min kan kumatuna. Ban hana shi ba har ya zare min. A hankali ya ɗaga ni tsaye. Sai juyar da fuskarsa yake yana ƙoƙarin hana kansa kallonta. Duk kuwa da yadda idonsa yake son bawa kansa abinci. Towel ya ɗauko ya ɗaura min sannan ya ɗauke ni kamar jaririya ya nufi toilet da ni. A hankali ya zaunar da ni a kan seat ɗin toilet. Towel ya ɗauko ƙarami ya sa a cikin ruwan zafin da ya haɗa, danna min jiki yake yana yi a hankali.
Duk iya ƙoƙarinsa na ganin ya ƙi kallon jikinta abin ya gagara. Ƙofar fita kawai ya yi yana faɗin, ki ƙarasa gasa jikin naki, daga nan ki yi wanka. Daga haka ya fice. Ajiyar zuciya na sauke ina buɗe idona, kallon jikina na yi, ban san lokacin da na sa hannayena na rufe fuskata ba saboda kunyar abin da ya yi. A haka na ƙarasa gasa jikin nawa. Nur ko yana fita ɗakinta ya koma. Ya ɗauki hijab ɗin da ya cire mata da rigar ya sa a leda. A ransa yana faɗin ba za ta kuma sa kayan ba, kyauta zai yi da su kawai. Fitowa ne daga wanka, daga ni sai towel iya cinya, sai kakkare jiki nake. Ganin baya tsakar gidan ya sa na shiga falon da sauri na. A gurguje na shirya cikin jallabiya ash colour, na sa hula ash irin mai roba a ƙarshe ɗin nan. Ban shafa komai ba, na fesa turare. Kwanciya ne a kan katifata ina sauke ajiyar zuciya. Ban daɗe ba bacci ya ɗauke ni, shigowa ya canza kaya. Sai ƙamshi yake kansa ba hula, ganin ta yi bacci ya sa shi fita don siyo musu kayan azumin da ba a siyo ba. A haka aka ɗauki azumin Ramadan. Tun da aka fara azumi muka mai da hankali zuwa ga ibada sosai. Ban ƙara tabbatarwa cewa yayana yana da ibada ba sai a wannan watan. Ranar 5 ga azumi ya kawo min kayan sallah na kala huɗu, atamfa guda biyu, shadda ɗaya sai lace ɗaya. Kayan sun yi kyau sosai ranar, ya sha addu'a kuwa. A washegarin ranar Sumu ta zo ta karɓe su don za ta kai min gurin telar da ke min ɗinki. 20 ga watan azumi Khalifa da iyayensa suka sauka a Kano. Muna zaune bayan ya dawo daga sallar asham, kallo na ya ce, ƙanwata, gobe insha Allahu su Khalifa za su zo shan ruwa. Gyara zama ne na ce, yayana, dama sun zo ne? Murmushi ya yana kallo na sannan ya ce, ɗazun suka biyo flight. Suka zo dukkaninsu, da Daddy da Mami da Khalifa sai ƙanwarsa Hafsa. Zaro ido ne na ce, kuma gurinmu suka zo tun daga Abuja? Ko dama suna son zuwa ne? Ɗaga min gira ya ce, gurinki suka zo dai, don su Daddy sun ce ba guna za su zo ba. Daughter ɗinsu za su gani. Shi ya sa Khalifa kika ga bai zo ba. Daddy ne ya hana shi zuwa saboda ya fi son su zo gaba ɗaya. Lokaci ɗaya su ganki. Miƙewa ne na ce, ka ce yayana gobe ina da manyan baƙi, zama bai gan ni ba. Bara na je kicin na duba abubuwan da nake da buƙata. Hannuna ya riƙo da sauri na juya ina kallon sa. Rabon da jikina ya haɗu da nasa an daɗe saboda ya daina taɓa ni. Ni kuma ina jin kunyar in taɓa sa, duk da kuwa ba ƙaramin missing ɗin jikinsa na yi ba. Ganin yana ƙoƙarin sakin hannuna ya sa cikin kissar da ban san na iya ba na faɗa jikinsa ina turo jiki. Cikin shagwaɓa na saki wata siririyar ƙara ina ƙoƙarin miƙewa, sai ƙara tura shi kuwa boy ɗin ummansa wani kalar azaba ce ta ziyarce shi saboda abin da ya daɗe yana ƙoƙarin kwantar da shi lokaci ɗaya ya tashi. Juyo da idonsa ya zuba mata shi, sai ƙara faman narke mishi take yi. Binta ya yi da kallo. Ban yi wa kaina mugunta ba, don na yi missing ɗin shi sosai. Sosai na taimaka mishi, mun ɗauki lokaci sosai, ni kuwa na saki jiki. Sai ƙara lafewa nake a jikinsa. Kallon ta ya yi, don kallo ɗaya za ka mata ka san tana enjoying abin da suke yi. Murmushi ya kawai yana kallon ta. Yadda take wani turo baki. Buɗe idona na ina turo baki. Don ni gaskiya sai na ji kamar bai ishe ni ba. Zaro ido Nur ya yi yana kallon ta cikin matsanancin mamaki. Shi fa baya tsammanin matar Bahaushe za ta iya masa kiss. Dan tana ra'ayi ya ɗauka kunya ba za ta bar ta ba, sai ga shi ƙaramar yarinya ta shayar da shi mamaki. Wani abu da ta yi masa bai san lokacin da ya tallafo kanta ba. Ya shiga mayar mata da martani. Shi kansa Nur murmushi ya kasa barin fuskarsa duk da yanda yake ji, amma yana jin ba zai mata komai ba tukun. Sai ta ƙara sakewa da shi yadda ko za ta ji tsoro to kaɗan ne. Sun daɗe a haka kafin Nur ya katse shirin gurin faɗin, ashe dai ƙanwata ta yi missing ɗina. Irin wannan abu haka saura kaɗan fa ki cinye min baki. Dukan wasa na kai masa a ƙirji na ce, kai ko? Ni me? Kin ji yadda na ji kuwa?
Wa ya koya miki ne haka? Ai ban san kin iya ba, da kullum yini zan yi. Ƙara shigewa jikinsa na ina jin kalamansa na haddasa min tashin tsigar jikina. Cikin shagwaɓa na ce, ni dai ba ruwa yayana, ba ruwana, kuma ma ai kai ne ka koya min. Dan ni Salaha ce. Dariya ya ce, to masha Allah, ki ce ɗalibar tawa ta ɗauki wannan karatun sosai. Tun da ga shi ta yi practical ta ci. Miƙewa na da sauri ina son guduwa, cafko ni ya ce, me za ki tafi ki bar ni? Muna cikin fira mai daɗi. Turo bakina na ce, to ba kai ba ne kake bani kunya. Murmushi ya ce, to na daina, yanzu zo ki faɗa min me za ki dafa ma baƙinki gobe. Shiru na ina tunani, sannan na ce, me zan musu yayana? Ka san 'yan gayu sun fi son kayan Turawa, ni kuwa ba iya su na. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.